Kamar ko da yaushe a duk shekara, hawan Nasarawa yakan gudana ne a duk biga sallah. A bana ma wannan hawa ya kasance inda mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da 'yan tawagarsa suka gudanar da wannan hawa domin kai gaisuwa ga gwamnatin jihar Kano. A nan ne makarantar Abu Yasir ta samu halartar wannan hawa domin taya 'yan uwa da mabiya Abu Yasir murnar barka da sallah. A bisa al'ada, Sarkin Kano yakan fita hawan Nasarawa ta ƙofar kudu, ya shiga Dogarai, kana kuma ya shiga unguwar Kwalli, sai ya bi ta unguwar Kan Karofi zuwa ƙofar Nasarawa. Daga nan zai tsallaka zuwa kan titin gidan gwamnati, inda zai bi ta sakatariyar Audu Bako. Mai martaba Sarkin Kano yakan fara yada zango ne a gidan Nasarawa na sarauta, wanda ɗimbin al'umma suka san shi cewa gida ne na tarihi. Kuma a nan ne dukkan sarakuna waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ake binne su a wannan gida na Nasarawa. To a nan ne dai mai martaba Sarkin Kano yakan fara shiga domin ya kai ziyara tare da yin addu'a a kabarurrukan waɗanda suka riga yi mu gidan gaskiya, ma'ana sarakunan Fulani da sauran sarakuna da suka mulki wannan jiha ta Kano, kamar yadda wani masani a fadar Sarkin Kano ya bayyana mana.
Idan yi sarki ya buga to gidan Nasarawa, ga 'yan Fulani hannun hagu, ga kamar Madakin Kano, su Matawalle, duk suna nan gefe. Za a sarkin shanu duk za su karɓi gaisuwarsu, sannan sai kuma sarki ya shiga gidan Nasarawa. Idan ya shiga gidan Nasarawa, aka yi shiga, aka yi zaga, aka yi addu'a, akwai kabarin magabata a ciki, za a shiga a addu'a, aka addu'a, sannan kuma a fito a tafi gidan gwamnati. To kafin a tafi gidan gwamnati, akwai manyan bayan sarki kamar su mai girma Shamakin Kano, su mai girma Ɗan Rimi. To su suna yin gaba su je kafin sarki ya je su a su shishshirya abin da ya kamata na girmamawa, sannan kuma sarki ya shiga gidan gwamnati. Idan aka shiga gidan gwamnati, hakimai za su sauka su shiga ciki su gaisuwa. Tun da duk hakimin da ya hau da ko wakilansu za su shiga su gaisuwa. In suka yi gaisuwa, sannan a zauna a yi bayanan da za a yi. In aka gama, hakimai su ƙara yin gaisuwa, a taso a fito. Idan sarki aka taso, ba dai ba inda sarkin yake hawa doki, sai ya gangaro nan kamar zai fito ƙofar gidan gwamnati, a nan zai hau dokin. Idan ya hau doki ya gyara, hakiman gaba suna can gefe, 'ya'yan Fulani suna nan daga nan ɓangaren hagu. Hakiman gaba tunda kowanne zai zo ya gaisuwa, in ya gaisuwa za su tafi su jera su tafi, za su kewaya. Gwamna da maƙarraban gwamnati suna nan a ƙofar gun, za su kewaya suna gaisuwa, su kewaya. Sannan kuma in suka gama suka yi gaba, sannan sarki za a ƙara jerawa da 'yan lufudi da 'yan silke suna gaban sarki. Mai tafari, sarkin Kagara da mutanensu duk sun jeru, da dogarai na doki da na ƙasa duk sun jeru gaban sarki, da zagage duk an jeru gaban sarki. Sannan za a kewaya. Sannan su kuma waɗannan 'ya'yan Fulani masu kunne biyu nan, su kuma suna nan daga gefe. Sarkin ya buga zai karɓi, za su kowanne zai yi gaisuwa. Sannan in ya wuce, Wazirin Kano, Galadima, Wambai, Ciroma duk za su bi bayan sarki, har hakimi na ƙarshe su bi bayan sarki, sai kuma a kewaya a fito.
Bayan kammala gaisuwa tare da karɓar addu'o'i daga mai martaba Sarkin Kano, sai mai martaba sarkin ya sake hawa doki don kai ziyara gidan gwamna domin gaisawa da kuma barka da sallah, inda nan ne za a taru tsakanin jami'an gwamnati a yi gaisuwa ta musamman, kana kuma a ci abinci na ban sha'awa. Amma kafin sannan, mai sauraro, mai martaba Sarkin Kano yakan fara zagayawa a lokacin da gwamna yake zaune a gidan gwamnati, ma'ana Africa House, ya fara wucewa a kan dawakai, hakimai suna biye da shi, inda daga nan ne kuma zai sauka, sai a biyo shi ana yi masa kirari tare da girmamawa daga bakin Shamakin Kano da kuma Ɗan Rimi da Sallama da Sarkin Dogarai. Dukkaninsu za su ba da guri domin mai martaba sarki ya zauna a fara karɓar gaisuwa. A nan ne mai girma Wazirin Kano zai fara gabatar da gaisuwa a gaban mai girma gwamna tare da mai martaba sarki. Daga bisani kuma sai dukkanin hakimai su zo su gabatar da gaisuwa a gaban mai martaba sarki tare da mai girma gwamna da hadiman gwamnatin jihar Kano. Bayan kammala karɓar gaisuwa ne daga waɗannan hakimai, sai a buɗe taro da addu'a, inda za a kirawo Wazirin Kano wanda zai buɗe wajen da addu'a. Daga nan sai jawabin gwamna wanda zai gabatar wa al'umma. Bisa al'ada gwamna yana yin jawabi ne akan irin aikace-aikacen da suka yi wa al'ummar jihar Kano. Ga dai jawabin gwamna.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Allah jiƙan sarki Alhaji Ado Bayero da sauran sarakunan Kano wanda suka riga mu gidan gaskiya. Mai girma sakataren gwamnati Usman Alhaji Usman, kuma wazirin masarautar Gaya, mai girma shugaban ma'aikata sabo na jihar Kano, kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, ga kuma babban bakonmu minista daga ƙasar Afirka ta Tsakiya, Alhaji Muhammad Lawan, wanda ya fi kowa kuɗi a ƙasar Central Africa, Bahaushe ne kuma ɗan Kano ne. Shi ma wannan minista baya jin Turanci, daga Faransanci sai Hausa. Hausarsa kuma kamar jakin Kano. To jama'a kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai martaba sarki, muna maka barka da zuwa, muna maka marhabin, muna maka jabbama. Wannan sallah ta wannan lokaci kusan za mu ce sallah ce ta musamman da bukukuwa kuma na musamman. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu wanda aka gabatar a cikin watan azumi.
Jawabin gwamna kenan yayin da mai martaba sarkin Kano ya kai masa ziyara a hawan Nasarawa. Kammala jawaban dasa ke da wuya, kowane hakimi zai gabato a gaban mai girma gwamna ya je ya gabatar da gaisuwa ta musamman. Daga bisani kuma a fito domin komawa gida, inda kowane hakimi zai koma zuwa inda bangarsa take tare da 'yan tawagar da suke biye da shi a baya. Da zarar an fito daga gidan gwamnatin jihar Kano ne, sai kuma a nufi hanya daban-daban domin gaisawa da ɗimbin al'umma da suka taru su kai gaisuwa ga mai martaba sarki, inda mai martaba sarkin Kano yakan biyo ta unguwar Lodge Road, kana ya zaga ta Fage. A nan ne zai gaisa da dukkanin sarakunan ƙabilu, musamman sarkin Yarabawa, sarkin Igbo da kuma sauran ƙabilu waɗanda suke wannan yanki na unguwar Fagge a yankin Sabon Gari. Da zarar mai martaba sarki ya kammala karɓar wannan gaisuwa daga waɗannan sarakuna na ƙabilu daban-daban, sai ya yanko ta unguwar Ƙofar Mata, ya dawo ta asibitin Murtala, ya shigo unguwar Shawuci, kana kuma ya faɗa Ƙofar Fatalwa, yayin da kowane hakimi da 'yan tawagarsa za su gabatar da sukuwa, ma'ana caffa, domin gaisuwa ga mai martaba sarki. A nan ne wannan makaranta ta Abu Yasir Institute suke ƙara ilmantar da mutane da sanin al'adu domin kada a manta da tarihi.
Abu Yasir Online Institute, Institute, Institute. Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma.